Ba wani da suna ne nake magana ko nake magana akan wannan matsalan ba, amma haƙƙin al'umma ne dole in yi. So a yi haƙuri. Abin da ya shafi mutum shi kansa ba abin da ya kamata ya shagala da shi ko ya riƙa yawan magana a kansa a wajen karatu ba ne. Karatu ya adda'awatu akbaru min ad-da'iya. Karatu ya wuce mutum ya zo ya riƙa magana. To amma kila matsalar nan bata shafe ni ne kadai ba, ta shafi al'umma da yawa. Na san dai duka ana sane da abubuwan da suka faru har aka ce za a je shari'a. To an je shari'an ba shakka, an kai ƙara kotu, kuma alƙalai sun rubuta takardar gayyata zuwa ga wanda aka kai ƙaran. To amma bayan haka, wato kuma takardar ta isa hannunsa, manyan ƙasa, manya ƙwarai a ƙasar nan sun shigo sun nemi su a bar masu shari'an. Ma'ana su za su shari'an, kar a yi a kotu. Kuma cikinsu akwai shugaban hukumar tsaro na ƙasa gaba ɗaya da wasu. Na faɗa musu cewa zan sanar, sun ce ba laifi in sanar. Da wasu manya na ƙasar nan ƙwarai wanda lamarin tsaron ƙasan yake hannunsu. Kuma abin ya shafi har iyaye, har da mahaifina, duka sun amince akan haka, sun zaɓi haka. Saboda haka dalilin haka sun ce su a bar su, za su nemi mutumin da ya yi wannan maganganu ya fito da hujjan da ya ce yana da shi, su ya ba su hujjan. Idan ba ya da hujjan, za su nemi a rubuce ya rubuta musu cewan ba ya da hujjan. To a matsayinsu na iyaye, ko da ma bai kai ga mahaifi ba, su kansu ma sun isa idan suka ce a yi abu a yi, don dalilai mabambanta: dalilin matsayinsu a cikin al'umma, dalilin matsayinsu a cikin shekaru. Kowanne daga ciki sun isa su ce a yi, dole a saurare su a yi. Kuma a cikinsu ma har wa yau kuma akwai wanda shi ma matsayin mahaifi yake gare ni, shi ya raɗa min suna ma cikin shugabannin ƙasa ɗin. Saboda haka ba ni da abin da zan yi, dole sai biyayya ga umarninsu. Don haka kuma na nemi izininsu cewa zan sanar da wannan maganan, kuma sun yi izini cewa eh, lallai a sanar ɗin. Su suka nemi a janye, kuma suka nemi su za su yi tawallin wannan lamarin. Saboda haka mun bari. Mu dama gaskiyar magana ba mu da wata niyya na tozarta kowa, kuma ba wai so muke aje a kai mutum, balle ma wanda ya jingina da ilimi. Idan almajirin ilimi bai kishin wanda suka jingina da ilimi, ko da sun jingina da gaskiya ko ba da gaskiya ba, in dai mutum ya jingina da ilimi, to almajirin ilimi ya kamata ya fi kishin wannan danganan mai girma. Ko yanzu nan ne maganan Ibn Qayyim da littafin shi I'lamul Muwaqqi'in ko ar-Rabbil Alamin. So at-tawqi'u ar-Rabbil Alamin ai ba ƙaramin matsayi ba ne. So girman malami da girman wanda ya jingina da shi, bai kamata mu bari mihina ta almajirai ta zama abin wulakantarwa ba, ko ya zama su ne ake, wato duk abin da zai jawo kaskanci gare su, mu ya kamata mu yi ƙoƙari kar mu bari. A wajibinmu ne. Da haka gaskiya duka wannan abin ba an yi domin wai tozarta wani ba ne, dama an yi domin bayyanar da gaskiya ne. To tunda su sun yi tawallin za su ɗauki wahalar ƙoƙarin fito da gaskiya, to shi kenan mun bar masu. Kuma su dama aikin su a sirrance suke yi, ba da hayaniya da yayatawa ba. So da haka mun bar masu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara.